Saboda haka duk wanda ya riko da wannan littafin, wallahi in dai ya yi riko na gaskiya, to insha Allah rayuwar shi sai ta yi albarka.
A yan uwa masu albarka, kamar yadda ake gani, alhamdulillah mun samu, Allah ya azurta mu da samun ziyara daga babban malami kuma gunin Alƙur'ani, Baba Gwani Muhammad Nasir mai zauren fikihu daga abin nan jihar Jigawa ko Baba Gwani? Daga garin Kila. Eh, Kila Jigawa ce ai Kila ko? Kwarai kuwa, Baba Gwani yana son mu saboda Allah, ga su da Allah ya ba su tarin ilimi da ilimi na Alƙur'ani da ilimi na addinin musulunci gaba ɗaya da shekaru kuma, amma tare da haka ake kaddara mu, ake karrama mu saboda darajar Alƙur'ani. Muna godiya sosai Baba Gwani, Allah ya mai da ku gida lafiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba da ladan ziyara. Saboda haka za mu so mu ji wani ko nasiha ne daga Alƙur'ani ko tilawa Ƙur'ani ko dai wani abu da ya shafi Ƙur'ani dai Baba Gwani, ko da dai duk da ana kan hanya muna so mu ji nasiha daga abin da ya shafi Alƙur'ani insha Allah. Allah ya saka da alkhairi.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafin nabiyyin wa imamil mursalin. Sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa tabi'ihim wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwana almajiran Alƙur'ani da malamai da masoya Alƙur'ani da kuma gwanaye, ne mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillahi yan uwa, mu ƙara gode wa Allah. Nasiha ta dai gare mu baki ɗaya da ni kaina ita ce wannan baiwar da Allah ya mana, ya zaɓe mu, ya sanya mu a cikin masu hidima ga wannan littafi, zaɓaɓɓen littafi, littafin da Allahn da ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'anin nan ya kira shi da cewa kitabun mubarakun, littafi ne mai albarka. Duk abin da ko Allah ya ce mai albarka ne, to ka dubi girman albarkar da ke tare da shi. Abin da Allah ya ce wannan abin mai girma ne, to ka dubi girman wannan abin. Tunda a girma irin na Ubangiji ya ce abu kaza mai girma ne, albarka ta Ubangiji ya ce abu kaza mai albarka ne, to ka dubi girman wannan abin. To Allah ya ce wannan littafi ne mai albarka. Saboda haka duk wanda ya riko da wannan littafin, wallahi in dai ya yi riko na gaskiya, to insha Allah rayuwar shi sai ta yi albarka. Saboda haka ƴan uwa, mafi yawan abin da ke faruwa da mu musamman a wannan zamanin da muke ciki, wato in an dubi ta ɓarawo dole a dubi kuma ta mabisau. Wato mu kanmu akwai 'yan matsaloli tare da mu, shine rashin ganin girman kai abin da ake tare da shi din, da kuma jin wani ƙasƙanci a gaban wani wanda, ko ka wulaƙanta kanka a gaban wani wanda Allah ya bashi abin da bai kai naka ba. Wanda Allah ya bashi Alƙur'ani ko kaɗan ko kaɗan, duk ƙanƙantar shi, wallahi ya fi wanda Allah ya ba wani abu na duniya komai yawan ko abin da Allah ya tara mishi. To amma yadda muke wulaƙanta kanmu wani lokacin saboda ɗan abin duniya ɗan ƙanƙani, mutum malami mahaddacin Alƙur'ani, kai ne a ofishin yallaɓaiwa ne, kai ne a ƙofar gidan yallaɓaiwa ne, wani ma wanda watakila tenuwa ce ma ta bashi abin, 'yan kwanaki kaɗan za ka ga ba shi ba wannan abin. Kai ko wannan baiwar da Allah ya maka ta duniya ce da ta lahira, wadda abin duniya Allah yana ba wa kafiri ma. Amma duba za mu ga mutumin da ya fi kowa kuɗi yanzu a duniya kafiri ne, irin kafirin ma da bai yadda ma akwai Allah mabalanta na ya bauta mar. To amma Allah baya ba wa Alƙur'ani, baya ba da haddar Alƙur'ani a cikin muminan ma sai wanda ya zaɓa. Inda yau in ka ga makaranta da almajiri kamar guda 100 a gurin suna karatu, in ka dawo bayan shekara 10 ba lalle ne ka tarar da ɗarin nan ba, ko kuma a cikin wayancan ɗarin da ka tarar da farko bai fi ka tarar da saura ƙwaya 10 ba a irin wayancan dai. To a cikin wannan 10 da ka tarar ba lalle ne a samu guda 5 waɗanda za su haddace Alƙur'ani ba. To kaga duk wanda har Allah ya zaɓe shi ya zama ya kai ga har ya haddace Alƙur'ani, to wannan ɗan baiwa ne. In kana neman waye ɗan baiwa, don ka gan shi to kaga ɗan baiwa. Saboda haka baiwar da Allah ya yi mana mu almajiran Alƙur'ani ta fi gaban wani abu na duniya. Mu riƙa jin girman abin da Allah ya mana, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi, ya ce ahlul qur'ani hum ahlullahi, ma abota alqur'ani su ne iyalan Allah. Allah subhanahu ta'ala bai da iyali irin kamar mu yadda muke da iyali, tunda shi lam yalid wa lam yulad. To amma yana da mutane zababbu nashi. To ma abota alqur'ani su ne zababbu na Allah. Saboda haka ƴan uwa mu riƙe wannan baiwar da Allah subhanahu ta'ala ya yi mana. Duk abin da ya dame ka, ɗauki alƙur'aninka ka karanta shi, kai tawassuli da wannan a wurin Allah, za ka samu biyan buƙatunka. In wani abu ne na tsoro, Ka hango shi ya taho, ɗauko Alƙur'anin nan ka karanta shi, ka maimaita shi, ka karanta, ka maimaita. Duk abin da kake nema Allah zai maka. Kada ka tsaya jira sai ran da wani ya zo ya ce ga kaza, ka sauke min Alƙur'ani, sannan za ka karanta Alƙur'ani. A mu mai da shi ya zama ibada, mu ci gaba da yi ba dare ba rana har iya har rai da mutuwa. Insha Allah da haka Allah zai rufa mana asiri ya mana duk abin da muke fata. A ƙarshe ina Gwani Yahaya fatan alkhairi, Allah kuma ya ƙara masa albarkar Alƙur'ani, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Kuma alhamdulillahi muna masa fatan alkhairi. Allah ya sani ba ma sai a gaban shi ba, muna masa addu'a kuma muna ba da misali da irin yadda yake a cikin Alƙur'ani. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil malil a'la ila yawmiddin, wa ala alihi wa sahbihi fi kulli waqtin wa hin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah. Akramakumullah. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka ba gwani, Allah ya saka da alheri. Mun gode da wannan nasiha, nasihohi masu tsada da kuma sa albarka daga gare ku. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara daraja, ya sa a gama lafiya. Allah ya mai da ku gida lafiya. Muna godiya sosai da ziyara da kuma karramawa. Allah ya saka da alkhairi, muna godiya sosai ba gwani. Masha Allah.